Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkan mu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarin mu mai suna Captain Abbas, wanda marubuciya Salma MD ta rubuta muku shi, wanda yake zuwar muku daga Dausayi TV Channel. Tare da ni mai gabatar muku, Mama Al'amin. A baya mun tsaya ne a inda murmushi Momi ta yi ta ce, "Kun shammace ni ne ai shi ya sa." Daddy kam da ya gansu, karɓar Lil Mahmud ya yi a hannun Momi yana faɗin, "Masha Allah, yaro har ya yi wayo." Ya ce da Momi ta ba shi abokinsa su gaisa, ya san cewa yana da babban aboki. Kusa da Abbas ya je ya zauna da bebin a hannunsa, ya kamo kunnen Abbas yana ja tare da faɗin wai don ya yi familin kansa shi ne ya manta da shi, ko a wayar ma bai fiye kiransa ba sai in sanda ya ga dama. Yanayin yadda Abbas ke neman agaji ne ya saka Tima murmushi. Daddy kuwa ya ƙi sakin shi, sai ji suka yi ya ce, "Daddy, Annur fa na kallo kuma zai min dariya." Sakin kunnen nashi Daddy ya suka ɗan dara gaba ɗaya. Sai Daddy ya ɗaga Annur sama yana ɗan jujjuya shi yana murmushi. Shi ma Annur idanunsa na kan Daddyn kamar wanda yana gane kamar sa ne. Daddy albarka ya ta sanya wa yaron tare da yi wa mai sunansa addu'a. Kana ya ce daga yau ya samu aboki tunda Abbas ya ƙi shi. Su Tima kam na ganin Momi ai sai shagwaɓa ta dawo sabuwa fil. Kacokan ɗawainiyar Annur ta tattara ta bar wa Momi, ita kam sai dai zuwa yawo da Abbas. Su je can su je nan, har mantawa take yi tana da yaro ma a gida. Kwanaki kaɗan ne kawai suka fita da shi, da yake ma ba shi da rigima sosai, in dai a ƙoshe yake baya kuka, shi ya sa ma take barinsa hankalinta a kwance. Satin su 2 a Dubai sai suka dawo, inda suka sauka a Lagos gidan anty. Gidan anty ya bar su, shi kam ya tafi hotel, duk da Abba ya nuna rashin jin daɗinsa a kan hakan, amma Abbas bai ce da shi komai ba. Dan shi haka kawai yake jin nauyin Abban fiye da yadda yake jin na Daddy ma. Har gani yake tamkar Abba shi ne father in-law ɗin nasa ma. Anty ce dai har yanzu ya kasa sabawa da ita da ma halayyarta, kallon ta yake yi a komai yana ganin tamkar gaskiyarta kaɗan ce a kullum. Sun ziyarci gidan Umar ma, inda iyalansa suka yi matuƙar farin ciki da hakan, tarba mai kyau suka samu daga wurin Maman Amal, inda suka ringa yabon kyan bebin Annur da yaranta. Har ji suke tamkar Fatima kar ta tafi. A bakin anty suke jin labarin irin muguwar cutar infection ɗin da ya ci ƙarfin Anty Chide. Ya riƙe har da ƙafafunta, hatta tafiya ma ba ta iyawa a yanzu. Mijinta ma wai ya kore ta daga gidansa saboda asirin da ta yi masa duk sun samu matsala. Hankalin shi ya dawo jikinsa kamar kowa. Ba su ma san inda take ba a halin yanzu. Tima kam yanzu ko sunan matar ma ba ta ƙaunar tunawa. Gode wa Allah kawai take yi da bai ba wa Anty Chide nasara a kanta ba. Ta cimma burinta. Ta san ba don ikon Allah ba da yanzu ita ma ta zama wani abu daban. Alhamdulillah kawai take ta nanatawa tare da tuno rayuwarta na baya. Sai hawaye ya gangaro mata. Fakar idanun su anty ta yi ta goge shi. Abbas ne kaɗai ya lura da ita amma bai hana ta ba. Kawai ya ƙura mata idanu. Allah Ubangiji ka yi katanga da sharrin shaiɗan, ka sa mu fi ƙarfin zukatanmu, amin. Har gidan amaryar Abba suka je, inda ta ga 'yan biyun Abba gwanin sha'awa, sosai suka burge ta. Ga Nana namesake ɗin mominta, ita ma kyakkyawa da ita. Hoto ta ringa ɗaukar su a wayarta gwanin burgewa. Sosai twins ɗin suka shiga ranta, sai ta ji tana son su, amma da ta tuna wahalar da ake sha kafin a haihu sai kawai ta basar, ji take ba don haka ba da babu abin da zai hana ta ta ringa roƙon Ubangiji ya ba ta ita ma. Wahalar da ta sha kafin ta haifi Annur ya sa take jin shi kaɗai ma ya ishe ta rayuwa. Kwanansu 3 a Lagos suka koma gida bayan Abba ya musu kyauta ta musamman, wanda da ƙyar Tima ta karɓa, da yake kuɗi ne cash ya ba ta. Sai ta ji nauyin karɓa har sai da Anty ta sa baki kafin ta karɓa. Suna isa gida kuwa ta haɗa Abbas da su. Bayan komawarsu ne Tima ta ba wa Hanna labarin abin da ya samu Anty Chide. Hanna ita kam Allah shi ƙara ta ce, because ta tsani matar dama sosai tun asali. Daga baya sai suka hau hirar Dubai, inda Hanna ke jin haushin rashin zuwan da bata yi ba, da yake tun bayan bikin Tima da Momi za ta koma Hanna ta so binta, amma makaranta ya hana ta. Amma still burin hakan na nan a cikin ranta.
Hanna bata koma ba sai da yamma bayan sun gama hirar tasu kafin Hanna ta koma gida cike da tsarabobi. A kullum Tima nazarin kalar rayuwar yanzu take yi, musamman lokacin da suka yi waya da Anty ta sanar da ita cewa ashe Anty Cida momsinta ma korarta ta yi. Saboda dama tana kawo kuɗi ne shi ya sa take jan ta a jiki. Yanzun kuwa da babu kuɗin sai cuta, sai take cewa ai ta san ta ai tatsar ta kawai za ta yi daga cikin ɗan abin da take da shi, tunda ita yanzu ba ta da wani amfani. Don haka sai ta kora ta ta ƙi zama da ita. Ko da ta bar gidan kuwa, cikin rashin sa'a da wani dare 'yan iskan gari suka zo, don inda suke fakewa da wasu ƙawayenta da ba su guje ta ba, a nan suka yi raping ɗinsu, inda suka yi musu kaca-kaca sannan suka cire mata mama duka biyu da ranta da komai. Azabar hakan ne ya kashe ta, inda aka tsinci gawarsu su biyu a wulaƙance. Rayuwar dama kenan. Shuka alkhairi ne ka girbi alkhairi. Saɓanin haka kuwa kai ma ka san makomarka. Dama duk wani mutum a duniya sarai ya san abin da yake aikatawa. Wallahi kowa ya sani, in ma sharri kake yi ka sani, haka ma khairin. Sai dai idan shaiɗan ya yi galaba a kanka ne shi ne sai ka ga ka kasa fuskantar gaskiya balle har ka bi ta. Allah Ubangiji ka shiryar da mu bisa hanya madaidaiciya, ka sa ƙarshen mu ya yi kyau, amin. Labarin mutuwar Anty Cida sosai ya taɓa zuciyar Tima, sai yanzu take jin tausayinta, amma kuma hakan bai da amfani saboda a ƙurarren lokaci ne. Kuma ga shi bata kasance cikin musulunci ba balle ta yi alƙawarin tunawa da ita cikin addu'arta. Abbas kam da ta sanar da shi shiru ya yi, bai furta komai a kai ba, sai ma ya fara ƙoƙarin mantar da ita damuwar da take ciki da salonsa. Tima na kula da Annur ɗinta kamar yadda kowace uwa take yi, don a kullum ta kalle shi jin kanta take yi tamkar wata babba. Ga wani son Annur ɗin da ke ratsa ta kullum ta dube shi, har ba ta so ta ji muryar shi yana kuka. Idan ka ga yadda take lallaɓa abinta har za ka yi mamakin ta. Har a yanzu har a ‘'yan uwanta kuwa idan Annur ya rikice da kuka ta kasa rarrashinsa, ita ma kukan take sanyawa, because idan ya fara irin kuka baya sauraron komai, ko me za ta ba shi ba shiru yake yi ba. Akwai ranar da Abbas ya same ta a irin halin sosai sai ta ba shi dariya. Amma bai kula ta ba, sai ya ɗauki Annur daga cinyarta ya lallaɓa shi har ya tsagaita kukan kafin ya dawo da kallonsa gare ta. A lokacin Annur na kwance a kan ruwan cikin shi yana sauke numfashin kukan da ya yi. Suna haɗa idanu sai ita ta saki murmushi. Ya ce, wai dama haka kuke yi ne kuka idan ba na nan? Share hawayen ta yi da hannunta tana ƙifƙif da idanu ta ce, shi ne ai baya jin magana. Kullum sai ya ringa kuka. Ta faɗa cikin shagwaɓaɓɓiyar muryarta, abin sosai ya ba wa Abbas dariya. Sai ya ce da ita, har kin daina son shi don yana kuka ko? Da sauri ta jijjiga kanta alamar a'a, sai ta ƙara da faɗin, ai idan ya yi shiru shi kenan. Murmushi ya mata kawai ya kai hannun shi bayanta, sai ta taho ita ma ta kwantar da kanta a jikinsa. A hankali ya ce da ita, idan kina kuka haka ai shi ma ba zai daina ba. Ko kina son ya raina ki ya ce ke ma kina kuka irin nashi? Jijjiga kai ta yi sai ya ce, to kar kina yi masa kuka, idan yana yi sai ki rarrashe shi kawai har ya yi shiru, kin ji? Yaya ai shi ɗin ne baya ji, idan ya fara kuka sai ya tare ta da faɗin, kar ki damu, zane shi zan yi ai, in ce ya daina yi wa ‘'yan matana kuka. Murmushi ya kawai don ta fahimci da gangan kawai yake mata, in ba haka ba meye abin duka a jikin Annur? Kwanaki sun ɗan ja har lokacin bikin su Hanna ya yi, inda ranar wata Juma'a aka ɗaura auren Hanna da Bilal. Bayan sallar Juma'a haka ma Nisa wacce aka kai ta gidan mijinta da ke Kaduna. Hanna kam tana nan cikin gari aka bar ta a Wuse 2, don Bilal ba da ita zai tafi ba saboda makarantarta, sai aka bar ta a Abuja kafin ta kammala gaba ɗaya. Ana kammala bikin su Hanna Abbas ya tattara iyalansa suka koma Rivers. Da yake dama hutun kwanaki ya karɓa kuma ya koma. Shi kaɗai ya bar su don kwana 2 ma ya ƙi amincewa. Hatta Umma ta sa baki amma ya ƙi, yadda Umma kam sai cewa ta yi fitinanne kawai, ni dai Allah ya sa kar yaron nan ya biyo wannan halin naka da ba a gane kanka sam. Da kissa da marailaita ta yi don ya bar ta amma ya ƙi, dole ba don ta so ba ta tattara suka koma a taron.
Zuwa yanzu Annur ya yi wayo sosai har yana gane mamar shi. Don watansa 6 da haihuwa ya yi ɓulɓul abinsa. Yayin da yana girma kamarsa da Abbas na sake bayyana a jikinsa da fuskarsa ma gaba ɗaya. Wata rana da dare lokacin tana masa shirin bacci, diaper take sanya masa, yana ta irin surutansu na yaran nan da hannunsa a baki. Abbas ma na gaban mirror, fitowarsa kenan daga bathroom yana tsane jikinsa da towel a hannunsa. Tima sai ta ce, "Ni fa yaya ban gane wannan abun ba. Yaron nan na lura ko kalar farce na bai ɗauko ba. Kawai ya biyo ka gaba ɗaya, dube shi don Allah da wani idanu, ko ina zai kai su oho." Abbas na jin abin da ta faɗa ɗin sai ya taho a hankali zuwa inda suke ɗin yana murmushi ya ce, "Kina baƙin ciki ne don yarona ya biyo ni? So yake ya gaji babansa shi ya sa, amma ai wannan ƙananun surutun da yake yi kam ba nawa ba ne, sai dai in ke kike koya masa irin nakin nan. Ni kuwa ba na son ya ɗauko irin surutunki da ƙin makarantarkin nan. In kika kuskura kika koya masa kuwa ni da ke ne." Tima murmushi ta kanta na ƙasa tana ci gaba da shirya Annur ta ce, "Ai ba haramun ba ne don na ce ba zan yi makaranta ba." Juyawa ya yana komawa gaban mirror ya ce, "Ke dai faɗi gaskiya 'yan mata." Ita ma sai ta ce, "Gaskiyar kenan ai." Murmushi ya mai sauti bayan ya isa gaban madubin ya ce, "Kin san me yasa ya yi kama da ni?" Waigowa ta ce, "A'a," tare da juya kanta ta kalle shi. Ci gaba ya da faɗin, "Saboda jarumtar da na nuna ne gurin samar da shi. Ke ma in kina son mai kama da ke sai ki yi ƙoƙari ki nuna taki kalar jarumtar." Ba ta ma san lokacin da ta banka masa harara ba tana murmushi, sai ya ce, "Ni kike yi wa haka ko? Za ki haɗu da ni ne yarinya, za ki gane da waye kika yi." Ya ƙarashe maganar yana ɗan dariya. Bayan shekara ɗaya abubuwa da dama sun faru, ciki kuwa har da haihuwar Aunty Lisa, inda ta haifi baby girl ɗinta mai suna Aisha, amma suna kiranta da Nihal. Hanna kuwa yanzun ne ma take da cikin da bai fi 2 to 3 months ba, ga uban wahalar laulayi da take sha. Duk ta fita hayyacinta gaba ɗaya. Har mamaki take yi irin cikin Tima, yadda har cikin ya zama mutum a jikinta ba tare da sun san da shi ba. Ita kuwa tun ba a je ko'ina ba ma ya bayyana kansa, because tun yana 1 month ya fara wujijjiga ta da su amai, ga zaɓar abinci kamar masifa. Tima kanta tausayinta take ji yanzu domin ta so tana tsokanarta, amma yadda yanayin Hanna take sai ta ma manta da wancan batun tausayin. Duk tausayinta ya cika ta. Munira kuwa babu labarin ciki a gare ta don ta ziyarci asibitoci kusan uku ma, amma duk ce mata suka yi mahaifarta ta riga ta lalace. Ikon Allah ne kaɗai zai sa ta haihu ko da gaba ne. Munira ta yi kuka sosai da jin sakamakonta, amma daga ƙarshe sai ta haƙura. Ta fawwala wa Allah komai don ta san shi ne kaɗai mai bayarwa da hanawa. Inda rabonta ta samu, komai daren daɗewa wata rana za ta haihu. Anty ma kullum mutuwar Mahmud sabo yake dawo mata, musamman idan ta ga yadda Abba ke nan nan da twins ɗinsa. Ga shi kullum cikin farin ciki za ka gan shi saboda ba shi da damuwar komai. Ko da kuwa ranar da yake gidanta ne, Abba dole sai ya yi waya da yaransa. Duk da dama ba maganar suka iya sosai ba, amma a hakan wai shi muryar yaransa yake son ya ji. Cikin dokar Cikin kwanansu ma sai da ya roƙi Anty kan ta yi haƙuri, ko da lokutan girkinta ne yana so yana zuwa dubo yaransa. Don ba zai iya har kwana 2 kuma suna gari ɗaya ba, amma bai gan su ba. Ba tare da ɗaukar mata alƙawarin babu cin amanarta ko kaɗan da zai yi, baya ga ganin gudan jininsa. Dole Anty ta amince ba tare da ta nuna masa damuwar komai ba a fili. Duk da ba ta baƙin ciki da yaran nasa, amma ita kaɗai ta san yadda take ji idan ta ga Abba na zumuɗi a kan 'yan biyun yaran. Sosai take ƙara neman gafarar Mahalicci a kan banzartar da rayuwar nata. Don sanadin hakan ma ya sa kullum sai Mahmud ya samu kyakkyawar addu'a daga wurinta. Ba ta taɓa shagala da hakan. Ga shi ita ma Allah sai ya jarabce ta da masifar son twins ɗin. Ji take kamar ta ƙwato su a wurinta, amma babu dama. Lura da hakan da Anty Sadiya ta yi ya sa ta yanke a ranta cewa idan ta yaye su za ta ba ta Little Mahmud kyauta ya zama ɗan gidanta, in ya so ita sai ta riƙe Nana, in Allah ya sake ba ta wani kuma sai ta haɗa ta riƙe su. Kuma tana da yaƙinin Abba ma ba zai ƙi amincewa ba, in ya so sai su yi yarjejeniya ko da a rubuce ne a kan Ba za ta taɓa goranta mata ko kuma karɓarsa, ko da kuwa mene ne zai faru, ya riga ya zama ɗanta. Don ita ma Anty Sadiya tausayin Anty take ji sosai. To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ku ci gaba da kasancewa tare da ni Mama Al'amin.